Wannan yau ne.
Amma wannan ragon ya yi min, gashi ƙoshashe. Wannan ragon ya yi min, gashi ƙoshashe. Nawa aka taya shi?
Naira 78,000 aka taya shi. Shi katon biyun kawai ake nema a radun Allah. Jiyan nan na sayar da ƙanin bayansa naira 110,000. Amma yau tsabar takaici dubu ashe wai 78,000 ake taya min wannan ragon, kuma shine yayansu.
Na ga wannan da gani gara ne. Amma duk yadda aka yi, ƙanin nasa ya fi shi nama.
Ai yayi biyunsa nama kam, shine babba wannan ɗin. Domin ko sai da aka haife wannan ɗin kafin aka haifi wancan, bayan uwarsu ta yi ɓari.
Ai shi rago nama ake dubawa, ba wai shekaru ba.
Oh, haka ne.
Eh mana. Yanzu dai ragon nan na saya 79,000.
Ka dai ƙara, wannan ragon ya fi haka saboda ya fi kowane rago a cikin gidanmu cin abinci. Girman ne dai kawai baya yi.
To shi kenan, na saya 80,000. Cash kake so ko taransifa?
Ban fahimta ba.
Ma'ana kuɗi a hannu kake so ko kuma tura maka su zan yi?
Kai ma dai a radun Allah da barkon shi kake. To ga mashiyi, ina za ka bi ja? Ka san gidanmu ne da za ka she za ka tura min kuɗin?
To shi kenan, na amince, ga kuɗinka.
Kai, wannan kuɗin da yawa, kar fa ka yi mun ƙari.
Ai shi ya sa na ce ka lissafa, babu cuta babu cutarwa.
Na lissafa, wannan guda 40 ne, nawa kenan?
Eh, ina ga kuɗin zai kama 20,000 kenan. Kuɗin ɗauri huɗu ne, kaga 80,000 kenan cif cif.
To babu damuwa, na gode.
Wannan kuɗin fa ba su fi 10,000 ba.
Subhanallahi, sannu.
Kai dai Janguɗa, har kullum baka da wayo, a ina ka je aka cuce ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na sayar da rago akan 80,000, ashe 10,000 ne kuɗin gaba ɗayansu. Kai Allah, wannan mutumin ya shushe ni. Wayyo Allah na mutuna. A radun Allah na san 10,000 ne kuɗin nan. A radun Allah gwara ragon ya mutu.